Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sarautar Mata, wanda marubuciya Zainab Idris Makawa ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda an yi sallama da su akan cewa zuwa wani satin insha Allahu za mu dawo garin tare da 'yan uwana. Suka yi mana sallama suka kama hanya, bakinsu ɗauke da maganar zancen labarin cikin da ke a jikina da ba su da labarin shi. Ikon Allah, in ji Umma da Mama da suke sauraron bayanin da Hamza ɗin yake musu. Yanzu ita yarinyar ciki ne a jikinta har ta yi laulayinta a gidan nan ba wanda ya sani. Mama Hafsi ce take faɗin haka. Yanzu dai cikin watan shi nawa? Don a lissafa a gani, ita dai yanzu a lissafi na watanta na uku kenan ba ta gidan nan. Umma ce mai faɗin haka. Wata 7 da wani abu kenan suka ce. Dan sun so a bar ta can har ta haihu, amma kuma daga baya sai suka ce idan sun yi hakan ba su kyauta wa Baba Mudi ba. Ka ji gaskiya? Lallai Aisha ta ci sunanta na 'yar agwai, hali irin na Fulanin asali, wato ga kunya ga kuma zurfin ciki. Yanzu ita mahaifiyarta ta san zancen cikin kenan suka yi mana rufa-rufa a kan shi ko yaya? Umma ta ƙara tambaya a cikin son jin yadda abin yake. Hamza ya ce, anya kuwa suna da wannan labarin dan dai da Baba ya faɗa min gaskiya. Mama Hafsi cikin jin daɗi take cewa Allah mun gode maka. Kai kai yadda ka so a duk lokacin da ka ga dama. Yau dai zancen juya ya ƙare kuma a gidan nan sai a nemi wata. Mama Hafsi ce ta je gurin Mama Rahana da zancen, ita kuma ta tafi gurin Ummi. Duk sun yi mamakin jin wannan labarin su ma. Nan Ummi take faɗa wa su Mama Saude da Atika, su ma dai sun yi murna a fili tare da fatan Allah ya raba lafiya. Zance ya fara ɗan yawo a cikin shiyya har maganar ya kai kunnen Sadiya da uwarta. Ai kuwa ba ƙaramin tashin hankali suka shiga ba don duk sun ruɗe. Sadiya ranar bala'i ta sa wai bata yarda ba. Na tafi na ɗauko ciki a waje an kanannaɗe shi za a ce wai nashi. Ran shi ya ɓaci ya ce wallahi kada ta fara ta sheganta mishi cikin shi, idan ba ta da hankali ne shi yana da shi. Nan suka yi ta sa'insa da ita take cewa wai ya ce bai da kuɗi, a ina ya samu kuɗin motar zuwa har garinmu gurina. Don haka sai ya biya ta kuɗinta ko a yi bala'i a gidan, don ba za ta yarda ba ya karɓar mata kuɗi ya tafi gurin matar shi da su. Ya ce kuɗinki da na karɓa a gabanki ne lalurar da zan yi da su, ba wai su na yi amfani da su zuwa gurin su Aisha ba. Zuwa garin su Aisha ba. Tun suna yin fitina a cikin ɗaki har ta kai sun fito waje. Nan Sadiya ta riƙe mai wuya akan cewa sai ya bata kuɗinta ko ta yi ƙarar shi. Yana cewa sake ni, amma ta riƙe shi gam. Nan kokawa ya fara a tsakaninsu sai dambe ya kaure. Abin da ya sa su Umma saurin fitowa daga ɗakunansu da sauri kenan, suna cewa su bari kada ya ji mata ciwo. Umma tana zuwa tana ƙoƙarin janye Sadiya to tana ƙoƙarin janye Sadiya sai Sadiya ta jiyo da ƙarfi ta ture Umma da ƙarfi ta faɗi zaune ta baya a cikin robar kamo. Sai da bayanta ya amsa, duk ƙullun ya zubo mata a jiki ya kuma ɓata ko'ina na gidan gabaki ɗaya ya masu fenti. Wani irin ƙara Umma ta saki da ƙarfi tana faɗin wayyo Allah na za su ƙarasa ni, sun hallaka ni Rabi. Halaka ni, ni Rabi yau na shiga uku na lalace. Hakan ya sa Hamza da ke dukan Sadiya ya daina ya yo kan Umma don ya taimaka mata. Ina, kasa tashi ta yi, ai sai yaranta suka sa ihu suna cewa wayyo ta kashe mana uwarmu. Su kuma Sa'ada Asma'u suka yi kan Sadiya da duka, duk inda suka samu bugu suke, da ƙyar mutane suka ƙwace ta a hannunsu. Nan ta bigi gyalenta jina-jina ta yi police station kai ƙara, wai a ga irin ta'asar da mijinta da ƙannen shi suka yi mata. Ita kuma Umma aka kwashe ta zuwa ɗakinta ana mata firfita sai nishi take yi kamar za ta mutu. Hamza ya koma ɗaki don ya cire rigar shi da Sadiya ta yaga mai, ya yi kace-kace da shi. Mama ta ce kada ya yi saurin cirewa ya tafi da shi police station haka don a ga shaida. Take zance ya gama ruɗe unguwa, mutane suka shiga zagin Sadiya. Nan uwarta ta shigo gidan da nata tawagar, amma suna ganin irin ta'asar da aka yi wa Umma sai jikinsu ya yi sanyi, dole aka je ɗauko wa Umma mai duban karaya saboda a duba lafiyarta. 'Yan sanda suka zo gida ɗin tafiya da Hamza, nan mutanen unguwa suka mara mishi baya, irin su Baba Mudi da sauran dattijan unguwa. An mayar da ba'asin zancen, an fahimci matsala ce ta ma'aurata, don haka aka ce su tafi gida su sulhunta a tsakaninsu. Umma ta samu targaɗe.
Don haka dole sai an ɗan mata ɗori a kan shi, ƙafarta ma ya goce sai an ja mata shi. Ana ja tana hawaye sai faman nishi da wahala take yi, mutane suna mata sannu da dafa wajen ƙofarta. Wannan kenan. Yana tsaye a bakin gado yana ɗauko kaya daga cikin ledar shi da ya shigo ɗakina da shi. Yana ƙoƙarin ciro kaya daga cikin ledar ban mai magana ba. Sai samun guri da na yi na zauna a hannun kujerata. Ɗan juyowa inda nake zaune don tun da na dawo a wannan lokacin ne muka samu keɓewa a tsakaninmu. Sai a wannan lokacin. Sannu da aiki ya ce min yana ƙoƙarin saka wani wando a jikin shi ba tare da ya jira na amsa mai ba. Yake ce min, kada fa ki dinga aikin da ya fi ƙarfinki yanzu. Tunda kina a cikin condition kada ki jawo kanki ciwo. Ban ce uffam ba sai miƙewa da na yi na kwashe kayan dauɗar da ya kwaɓe min a tsakar ɗakina. Na fita da su a lokacin Sadiya tana zaune daga ƙofarta tana ɗan bubbuga ƙafarta a hankali. Kafin na koma ɗakin ya fito zuwa ƙofar gida ni kuma sai na wanke kayan. Sai na wanke kayan dauɗar don ban son tara kayan wanki a ɗakina. Lokacin da nake shanya kayan ne na ji muryar Sadiya a kaina tana faɗin, amma dai kin san cewa ni ce da haƙƙin wanke kayan nan ba ke ba ko? Tamkar ban ci ta ba ne banza da ita kamar ba da ni take yi ba. Ta ƙara matsowa kusa da gurin da nake tsaye tana cewa duk wani rawar kan da ake yi a kan dawowarki ni bai ruɗa ni, tunda na san ba don Allah ake yin shi ba. Kafin na ba ta amsa sai muryar Ibrahim wanda ya shigo gida ya yi alwala muka ji yana cewa ke Sadiya, iskancin naki kuma har ya kawo ga wannan baiwar Allah da bata ma san kina yi ba. Ta ce au, ashe baiwar Allah ce ni kuma baiwar ka ko? Gab da ita ya ƙaraso cikin nuna mata ɗan yatsa yake cewa wallahi wallahi iskancinki kada ya kawo a kaina. Dan zan iya miki mugun bugun da sai kin kwanta asibiti wallahi. Mama ta yi saurin fitowa daga ɗakinta tana cewa kada ka fara, ƙyale ta ta yi tunda ita ba ta da marmari. Ka yi abu a ce ka bar shi bata san ta bar shi ba sai an kai ga yadda ba a son kaiwa sannan hankalinta yake kwantawa. Bar ta mama, wallahi ni yanzu sai na yi fata-fata da ita. Allah kuwa, tunda kai ne ubana, ai sai ka yi mu gani to. Ai da kina da uban ne za ki ce mana haka, ke da kike ‘yar mace. Haba yau ina wuta Sadiya ta saka Ibrahim nan ta hau zagi da ashar da zagi. Sai da Ibrahim ya kai ga zuba mata mari biyu masu kyau, ta samu guri ta naɗe kamar ta sume. Sai can ta yanka wani irin uban ihu ta faɗi ƙasa tana shure-shure a cikin ƙasa. Mama ta ce to fa, ai kin kai ga yadda kike son a kai ni wannan yarinyar masifar ki wallahi ya ishe ni a gidan nan haba dai. Yarinya sai ka ce Iblishiya. Umma tana ɗaki baƙin ciki da takaici duk ya ƙume ta sai jijjiga kai take tana haɗiyar zuciya don ta ɗauko wutar gasa kanta cikin gidanta. Hamza yana daga ƙofar gida zaune a majalisarsu duk suna jin irin hayaniyar da ake yi har zuwa fitowar Ibrahim yana huci. Kunya da takaici duk sun rufe shi inda yake zaune cikin takaici da dana sanin auren Sadiya a rayuwar shi. Tur da Allah wadai da 'yan majalisar ƙofar gida suke mata, don dama tun da bana gari ko ruwan sha suka aika ba ta ba su ko na alwala. Balle wani abun ta kai musu ko ina ma don ba haka muka saba zama da su ba. Saboda sanyin da ake yi dole kowa ya shige ɗakin shi don sanyin ya yi yawa a ranar. Daga masallaci Hamza gida ya dawo ɗakin Umma ya fara shiga ya samu mama tana haɗa mata maganinta. Ya yi musu sannu da jiki. Sai mama ce ke cewa faɗanka dai ya koma akan Ibrahim da shi aka fitinar yau kuma. Tsaki kawai ya ja tare da cewa kai Allah dai ya kyauta wannan hali na Sadiya bai yi ba wallahi. Yana tambayar Umma ko ta ci abinci. Mama ta ce ai yau sai kwano duk ta cinye. Murmushi irin na mara lafiya Umma ta yi ta ce ba dole na ba yau kwanon miya ta da nama a ciki har tsoka biyar. Ga mai da ƙamshi na tashi a miya saɓanin ƙarni da zai daki hancin mutum. Sa'adatu ta ce wallahi ni yau har ƙarawa ne don daɗin abincin. Ban san yadda aka yi na cinye shi ba tas. Har wanda na ƙaro duk na cinye. Allah ya kyauta ya ce tare da miƙewa yana shirin barin ɗakin. Sai mama take ce mai to matarka dai ta tafi gidansu tun da magariba. Hmm. Allah ya kyauta ya ce tare da ɗan guntun murmusawa kawai. Babu inda za ka in ta ga dama ta yi ta zama can har abada, amma babu mai bin ta gidansu. Umma ce ke wannan maganar haka a hasale cikin ɗan ɗaga muryarta alamar ranta ya ɓaci. Zaune nake abinka ga mai tsohon ciki gashi kuma na kwana biyu ban yi aiki ba sai na ji duk 'yar gajiya ta kama min jikina. Da salama ɗauke a bakin shi ya shigo ɗakin idanuwan shi a kaina inda nake.
Ɗan kishingiɗe gefen kujerata mai na filo da shi. Maimakon na mishi sannu da zuwa irin yadda na saba yi mishi da farko, sai kawai na share shi kamar ban san shigowar shi ba ɗakin. A hankali ya kai zaune gefe yana cewa ya dai? Yana cewa ya Allah. Tare da zama ya miƙe ƙafafun shi kanshi yana a masaƙalin kujerar da nake zaune a kai. Shiru ne ya ɗan biyo baya ɗakin daga ni har shi ba wanda ya yi magana, sai can cikin wata kasalalliyar murya na ji shi yana faɗin wai fushi kike da ni ne ko kuma dai? Na ga kamar har yanzu ba ki huce ba, still kina jin haushi na haka. Sai na ji ya wani furzar da iska daga bakin shi tare da dunƙule hannayen shi guri ɗaya. Cikin ‘yar murya da ba zan iya fassara ta ba nake cewa a kawo maka abinci ne yanzu? Cikin ɗan maraicewa ya ce idan na samu zan ci ai, tunda za a bani ai na gode. Miƙewa ne na jawo ɗan stool ɗin ɗakina na aje mai a gaban shi tare da kawo mai ruwan sha mai sanyi. Fita dai don na kwaso shanyar da na shanya da yamman nan sai na ji sallamar wasu mata biyu. Na dai karɓi sallamar amma da na fahimci su Sadiya ce sai ban tsaya gaisawa da su ba. Na shige ta gabansu kawai. Suka bi ni da idanuwa ca suna kallon irin yadda na mulmule na koma gwanin ban sha'awa da ni. Ɗakinta suka nufa a lokacin na yi alƙawarin nuna mata iyakarta ni ma. Dan daga ƙofar ɗaki nake a zaune. Yana daga ciki yana cin abinci hankalin shi kwance, sai nake cewa ba dan na so ba yaya su Anty Hinda. Nake cewa yaya su Anty Hinde da yaranta? Sai da ya ‘yar ajiyar zuciya yake cewa duk suna lafiya, ɗazun na je na faɗa musu cewa kin dawo ai. Yana kaiwa nan sai muryar Sadiya muka ji daga ƙofa tana cewa wai ana magana da kai. Cikin wata murya kamar ta faɗa. Da sauri na ga ya ɗago kai ya ɗan kalle ni tare da tsaki yana cewa ita wannan yaushe ta dawo ne wai? Ko dai yaushe ne sai ta jira idan girki ya zo kanta sai baƙin su ganka. Dan yanzu ba lokacinta ba ne. Murmushi ya cikin mamaki yake cewa ke ma kin koyo naki kalar kenan. Ban yi magana ba sai saye ƙofar ɗakin da na tare da sa sakata ta cikin ɗakin. Guri na samu daga gefen shi na zauna ina jin muryarsu daga waje. Mama Hafsi na cewa tunda sun rufe ƙofa ai sai ku yi haƙuri ku tafi sai da safe ko? Muryarta kamar rana ba dare ba, rarara take cewa ai ko sai dai mu zuba da mutum a gidan nan don na fi mutum rashin nasiha. Ni za a yi wa iyayena wulaƙanci a kan wata can? Wallahi kun yi kaɗan ku yi min rainin wayo. Na miƙa mai abin wanke hannu ya wanke tare da bashi abin da zai zuba ruwa a cikin shi. Yana gamawa ɗakin su Umma ya shiga yana musu ya mai jiki. Suna mai da zancen abin da ya faru, tsaki kawai ya ja tare da cewa kai Allah dai ya kyauta, wannan hali na Sadiya bai yi ba wallahi. Ya ce ina can wurin neman kuɗin da zan kai wa 'yan sanda, gobe ne ranar da suka yanke mana mu kawo ko su kai ni kotu. Duk na zagaye garin nan ban samu wanda zai ara min ko da 10,000 ba. Mansur ne kuma ina jin nauyin shi sosai don irin halarcin da yake min yayi yawa wallahi. Tafiyar nan da muka yi zuwa garin su Aisha duk da kuɗin shi muka yi shi, babu ko sisi na a cikin tafiyar. Umma daga inda take zaune take cewa Allah, Allah ka taimake mu ka rufa mana asiri. Amma sai na ga ai ga matarka ta dawo da abin arziki daga garinsu. Me zai hana ka tambaye ta ta baka ko da buhu 4 ne ka sayar ka biya kuɗin? Da Hamza da maman da ke zaune gefe suka ce haba dai ai wannan ya zama rashin hankali. Mama ta ce ai ita Humaira ta daban ce, za ta iya bayar da kuɗin ba tare da wani ya sani ba kuma ta ba su baya. Amma dai daga dawowar ta jiya jiya mu ce kuma za mu karɓe mata abin da ta dawo da shi. Ai sai a raina mana hankalin mu a ɗauke mu mayaudara. Muna mata wayo ne kawai. Ya miƙe yana cewa Allah dai ya rufa mana asiri kawai don komai aka ce Allah an ƙare zance ko? Ya miƙe. Miƙewa na ga ya kuma yi, a zato na fita zai ƙara yi, sai na ga yana ƙoƙarin cire tufafin jikin shi ne. Gurin da na ajiye kuɗin da Mama Rahana Gurin da na ajiye kuɗin da Mama Rahane ta ware mai na ɗauko tare da cewa ga shi wai ka yi haƙuri da su. Meye wannan ɗin? Yana kallon baƙar leda da nake ƙoƙarin miƙa mishi a lokacin.
Sai ya karɓa kafin na ba shi amsa komawa ya zauna a saman kujera daga shi sai wando a jikin shi. Yana ƙoƙarin buɗe ledar da ke hannun shi. Kuɗin da ya gani a ciki sun ba shi mamaki don bai ga na taɓa buhunhunan abincin da na zo da su ba balle ya ce su ne. Na sayar na samu wannan kuɗin da ke hannun shi. Humaira, wannan kuɗin fa haka masu yawa daga ina suka fito haka? Kuɗin da na zo da su ne su mama suka cire ma wannan. Ikon Allah, duk kuɗi haka masu yawa. Nawa ne Humaira? Nawa ne Humaira? Ban ce mai uffam ba, sai na ga ya mayar da kanshi saman makarin kujera yana faɗin Allahu Akbar kabira. Allah na gode maka da kai min baiwar wannan matar mai karamci da mutunci da rufin asiri. A hankali ya ce Humaira, cikin wani murya mai rauni, na tabbatar da ke alheri ce a gare ni. Kamar zai ƙara furta wani kalami sai kuma na ji ya shiru yana mai sauke wani irin numfashi. Tsayin 'yan mintuna ya shiga ƙirga kuɗin, a hankali ya ɗago kai bayan ya gama ya ce har 25,000 Humaira. Idan kika bani wannan kuɗin masu yawa haka to ke fa ga ki da lalura a gabanki. Na ce ba tare da na ba shi amsa ba don ni bai da wani bakin da zai min daɗin bakin maza yanzun na yarda. Akwai buhun masara da na dawa sai maiwa wanda za a yi amfani da shi a gida. Na shinkafa zan ajiye a gurina na dinga amfani da shi tunda matarka ba ta son zaman lafiya a gidan nan. Ni da ta samu a gidan ban yi baƙin ciki da shigowarta ba amma sai ita ce take baƙin ciki da zamana da kai. Ham kawai ya ce, mu bar zancen Sadiya ki bani amsa ta kuɗin nan. Sai ku rage a raba biyu ki bar saura a gurinki don kin ga kina da lalura a tare da ke gashi yanzu ni ban da hali kamar da. Allah zai hore min insha Allah wanda zan yi fitar kunya da shi. Wannan ɗin dai naka ne su mama suka cire maka. Kanshi ya sadda a ƙasa ya shiru. Yau kwana kusan 6 yana yawon neman ko da 10,000 ne wanda za su kai police station gobe da wa'adi zai cika. Sai gashi Allah ya rufa mai asiri ta dalilina a lokaci ɗaya ta hanyar alheri da rufin asiri. Hawaye ne suka ɗigo mai a hankali sai irin cin fuskar da ya min a kan Sadiya kafin na tafi gida ya fara faɗo mai a rai. Saboda kawai an ce tana da ciki ya dinga nuna mata fifiko a kaina. Sai abin da ta ce a gidan ake yi. Ashe ni ce mai ɗauke da cikinta. Ashe ni ma ina ɗauke da cikin matar da ba matar rufin asiri ba gashi ɗan kuɗinta da ya karɓa duk gari sai da kowa ya san abin da ke a tsakaninsu. Amma a cikin dare ɗaya gashi Allah ya rufa mishi asiri ta hanyar wannan baiwar Allah. 2,000 da Mama Rahane ta bayar a bawa su Umma da Mama Hafsi na ƙara miƙo mishi ya ce wannan kuma fa? Na ce su mama za a bawa da Umma wai su ma su yi haƙuri. Daga haka na shiga shirin kwanciya kawai na bar shi nan zaune nan ya zurfafa ga tunani. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.